Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa na wannan farfajiya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana. Yau ba lecture ba ne, tambayoyin ne da na yi jiya su zan ansa, sai ƙarshen bayanin da na yi akan wani sarki mai girman iko. Shi ma na samu wani bawan Allah mai ƙwazo ya ansa na farko, amma na biyu da na ukun misalan kuma bai fahimce su yanda ya dace ba. A farko, kalmar nubbin kalma ce wacce take ɗaukan wani abu ƙarami wanda mutane suke nuna ko in kula, wanda jama'a suke kallon shi irin na uku kwabo. Wani tsiro ne wanda ake gani za a iya taka shi da ƙafa a wuce, ba a ɗauke shi da koman komai ba. Misali, kamar tsiro da ya na bishiya ko tsiro na zargarniyan dawa ko tsiro na masara. A lokacin da ya germinating ya fara hudo ƙasa, kaga za ka iya sa ƙafa ka taka shi. Amma daga lokacin da ya fita ya fidda kai, masarar ta yi goyo kuma fa, kaga ta kai matuƙar amfani wanda za a iya amfani da ita. So nubbin kamar tamkar kai ne ka siyo 'yan tsaki kake kiwata su. A matsayinka na mutumin da yake da sa rai zai ci su da sallah ko wani sha'ani misali. Kaga ai sati ɗaya ba za su ciwu maka ba, za ka ci gaba da kiwon su ne. Sati 2 haka ba za su ciwu maka ba, za ka ci gaba da kiwon su ne. Sati 3 ba za su dinga ɗaukan ido suna ba mutum sha'awa ba a lokacin da suke ‘yan tsaki. Amma lokacin da suka yi sati 7, 8 fa, za ka ga ba sa iya tafiya, sun kai mizanin amfani. In suna tsaki ma ko da sun mutu baka cika damuwa ba akan ka dawo ka ga babban kazan a ciki ya mutu misali. So mutane ba sa ɗaukan abin da yake ƙarami da mahimmanci har sai ya girma, za su ɗauki burinsu su sa kuma ba za su iya siya ba. So abin da muhallin shahid ɗin maganan take yi a nan na nubbins, ku yi ƙoƙari ku fahimci abin da yake da potential tun yana ƙaramin shi, amma da me ake amfani? Ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa. Sense ɗinka za ka yi amfani da shi with sight of vision. Yanzu a kalma guda ɗaya da ta baka television, a ciki ana cire vision. In ka ɗauki tele ɗin, kaga tele, tele, to vision ɗin fa, vision ɗin fa. So ku dai abin da kake kallo a jikin TV is a television. Wani abu ne wanda ya visualizing ɗinka da ka iya fahimtar da zaka kalla. But in kuma babu TV fa, zaka iya kallon abin da baya jikin TV na image? To gobanka shine vision ɗinka da zaka kalla. Let me think, me zai iya zama gobe a gare ni? Kana visioning ɗin rayuwarka ne with good analyzations. When you analyze things, you focused on your determination, you make sure you have spiritual mentality da zai iya positioning ɗinka into the right direction. Then what do you do next? Ya Allah, ka yi ma wannan abin da nake yi albarka. Ya Allah, ka kare ni daga dukkanin sharri. Ya Allah, ka yi min kaza. Ya Allah, ka yi min kaza. Kuma kana haɗawa da aiki bayan addu'a. To shine nubbin, yana ɗaukan dukkanin wani abu ƙarami wanda mutane suke kallon shi irin bai da wani amfani. At the end of the day zai zo kuma ya fi ƙarfinsu, kamar yadda Bitcoin ya zama, Ethereum ya zama, Solana ya zama. You understand? Based on demonstration na misali. So Steven ya yi min voice, ya yi scoring goal ɗin wannan, shi yasa na sa a gidan na Pioneers Academy and GCB Promoters. So Allah ya yi ma rayuwar mu albarka. Sannan abu na biyu, sai ni magana akan 4M M that needed ga mutumin da ya kasance yana da talent of doing business. Na farko, kai ne kake buƙatan 4M, 4M guda huɗu. Duk wani wanda zai gina kamfani yana buƙatar su. Me yake buƙata? Yana buƙatar money na farko. Da wannan kuɗin zai iya purchasing land, ya sai abubuwa, then ya yi gini. Na biyu, yana buƙatan machine. Machine ɗin da zai siya maybe na biredi ne, maybe na yin yogurt ne, maybe na yin pure water ne, maybe machine. Na uku, yana buƙatan manpower, ɗan adam.
Wanda zai iya ɗauka ya yi kaza, ya yi controlling, ya ka gane a cikin machines ɗin. Dan na huɗu, yana buƙatar marketing. Bayan duka ka gama kammala waɗannan ayyukan naka, kana buƙatar waɗanda za su tallafa maka shi. Shi yasa a space ɗinmu na crypto za ka ga bayan sun yi amfani da AI machine, sun yi amfani da kuɗi, money, sannan suna yin amfani da mene? Da manpower. Shine mutum influencer. Shi kuma influencer me yake shigowa ya yi ma community marketing saboda a samu wide adoption na abu. So kun ji maganan 4MM da ake nema a business. So yanzu da fatan kun fahimci wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya ma karatun albarka, Allah ya sa mu ci gaba da fahimta kuma Allah ya datar da mu. So yanzu sai maganan sarki. Sarki ya roƙi mutane na garin shi, ya ce yana roƙonsu don Allah in ya mutu a tara mishi likitoci, shi yake so su ɗauki gawan shi su kai ta ina? Kushewarsa, kabari. Menene ya sa ya ce a ɗauki waɗannan likitocin? Su za su ɗauki gawan shi, a nemo su manyan likitoci. Yau ka kasance da rayuwarka wanda da kana sarki likita yana duba abin da za ka ci, ko yana duba ruwan da za ka sha, ko yana duba kaza ko kaza ko wani abu naka na likita, professional likita. Amma an waye gari wannan likitan ya kasa tsayar da ranar mutuwanka, ya kasa ƙara maka wata rayuwa lokacin da mutuwa ta riske ka. Wannan sarkin sai ya ce in an ɗauke shi a makara a sa hannun shi na dama a waje. Likitoci fa sun kasa dawo da rayuwar shi, kaga ya kai ga ya mutu, to su ɗauke shi su kai shi kabari saboda ya zama izina ga mutane. Dama don cewa duk girman likita lokacin mutuwan ka yayi ba wani rana ko second da zai iya ƙara maka a wa'adinka. To saurin me muke a duniya? Sai ce to hannun shi na dama fa da za a fito da shi daga jikin kabari, daga jikin makara, yana nunar ma da mutane kamar yanda Bahaushe yake cewa yanda kulu ta haifi Iliya. Ya kulu ta haifi Iliya bai zo duniya da komai ba. To haka ya ce wannan hannun nashi kamar yanda ya zo duniya babu komai a cikin hannun. To ana nuna wa mutanen duniya duk abin da ya mallaka a duniya yau ya koma ga Allah, hannun dai ya koma babu komai a ciki. So kuɗin shi da ya ce a raba wa mutane a ɗiba, a zuba wa mutane su dinga ɗiba. Dama ina ya same su? A duniya. Kuma ya tafi ya bar abin a duniya. Waɗannan mutanen da ya ban ma wannan abin still su ma sai sun tafi sun bar abin a duniya. So duk abin da kake yi na ɗiban ko son zuciya ko nuna irin zari na dukkanin wani abu da kake yi, ka tabbatar da waɗannan abubuwan za su riske ka. Ka tabbatar da haka. Sannan ko me ka samu, baka taɓa jin labarin wani gwamna ko wani ɗan majalisa da ya waye gari yana ana rako shi ƙofar gida da odili na su na 'yan sanda ko sojoji da jifa-jifai na motoci, yau an yayi gari bayi da komai? Baka taɓa ganin wani wanda ya arziki ya karye ba? Baka taɓa ganin wani wanda ake kallon shi a wulaƙantacce har ake mishi kallon bai da uba ba, kuma ya zama shine uban wasu ma, kuma Allah ya mishi arziki? So bayan da Allah baya yi. Abin da za ka yi ƙoƙari ka yi a matsayinka na ɗan adam, ka kyautata niyyarka. Wallahi ka daina zari, ka daina ƙawazuci, ka daina wutar ciki, ka yi aiki tuƙuru, ka yi addu'a. In Allah ya rubuta ka za ka yi arziki, wallahi duk duniya ba wanda zai isa ya hana ka. Shi ne na baka misali akan abu guda biyu nake ce maka season da time. Wallahi in season ɗinka yayi da za ka yi arziki, na rantse da Allah in duk Najeriya za su taru wallahi sai ka yi. In duk Najeriya za su taru wallahi sai ka yi. Sai Bahaushe ya ce in Allah ya nufi zakara zai yi kyara. Ya ce ko ana mazuru ana shawo, sai ya yi mene? Sai ya yi kyara. Sai Bahaushe ya tashi sai ya ƙara gaya maka cewa mai laya, sai ya ce ka kiyayi mai zamani. Waɗanda suka yi wancan arzikin a baya suka samu dama suka fantama. To yanzu zamani ya tadda mu lokacin da kwaɗo ya ji shi a ruwan zafi. Duniyar tana mene? Tana juyawa saboda adalcinta dalla-dalla take yi. Allah, kafin a samu tabarmar roba, tabarmar kaba ake amfani da ita. Kuma duk lokacin da ka ga ana amfani da ragaya ba don komai ba ne ba fa, saboda abin da ake sawa a ciki ya sha iska ne domin ya daɗe.
Amma duk lokacin da ka ga mafarauci ya rataye angara, ba ruwa zai zuba a ciki ba, a'a, in yayi kacibir da naman daji ne ya samu sai ya sa a ciki. So ba a fafa gora ranar mene? Ranar tafiya, saboda zai iya ɗaci in ka zuba ruwan a ciki. ‘Yan uwana, ku dinga bi a hankali a rayuwa. Wannan maganar na yi ta ne akan waɗanda suke yin KYC. Dama ce suka samu na wani lokaci, sai suka nuna ko in kula ko tausayi. Har yanzu ana yin KYC na Sidra a Port Harcourt ₦3,000. Ko kwana 4 ba a yi ba da wani ya kira ni ce ya je an yi mishi. Har yanzu ana yi. Har yanzu ana yi. To ɗan uwa, ka ci ka bar kallo. Wani kwano da aka yayin shi lokacin Fulani suke ce mai shibari kallo. Duk budurwar da za a mata aure za ka ga ana siyan wannan kwanon saboda ƙyallin shi ko ba a wanke ba. Amma yau ina wannan kwanon na shibari kallo? To ka ci ka kalla. Ka tabbatar da cewa cycle ne za ta juya. Wallahi tamkar fitowar rana ne da faɗuwarta. Amma tarihi ba zai manta da kai ba. Waɗanda suka aikata abin da bai dace ba yau ya kake jin sunayensu, ko ya kake ji mutane suna yi musu? Jiya abin ya faru, yau me ya biyo baya? Wallahi ka kiyayi duniya. Wallahi ka kiyayi duniya. Matuƙar kiyaya. Ba a taɓa yin mutum a duniya irin Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin mutum mai ilimi irin gwanina ba. Ba a taɓa yin mutum mai nazari da dogon tunani da haƙuri irin Annabi Muhammadu ba. Sannan Annabi Muhammadu bai taɓa magana da wani mutumin da ya fi shi hankali ba. Duk mutanen da za su yi magana da shi, wallahi ya fi su hankali. Kuma bai hana su yi mu'amala da su ba. Ya fi su imani, bai hana su yi mu'amala da su ba. Ya fi su iya sallah, bai hana su yi mu'amala da su ba. Ya fi su tausayi, bai hana su yi mu'amala da su ba. Ya fi su haƙuri, sannan ya fi su son Allah. Amma kullum abin da yake ƙoƙari yake nuna musu cewa su ji tsoron Allah. Bai tsaya ga mutanen da yake ilmantarwa a duniya ba, a'a, hatta yadda ya haifa nuni yake mata da ta ji tsoron Allah. Ina ga kai, balle ni, saurin me kake yi? Ɗan uwa. Injiniya Salim wanda ya renovating masallaci na Manzon Allah. Aka ɗauki cek aka bashi aka ce rubuta kuɗin yake ci, ya ce wa iyazu billah. Ya ce ya Allah, kada ka nuna min ranan da zan gyara masallacin fiyayyen halitta. Annabin da na yi kwaɗayi na gan shi ban zo lokacin da yake a raye ba, sai daga baya in gyara masallacin da ya fi kowane masallaci, shine na biyu a duniya. Sannan ya kasance kuma na zo an biya ni kuɗin wannan gyaran masallacin saboda Allah ya bani wani ilimi. Ya ce na mallaka aikin nan da na yi sadakatin jariya. Ka san nawa ne girman kuɗin? Legacy. Ko ya karɓi kuɗin me zai masa? A'a, yana gyara makwancin shi da kushewarsa ne. Can yake gyara. A wannan abin da muke yi na Pi, Sidra, cryptocurrency, whatsoever about blockchain, babu inda babu Allah a gurin. Duk inda ka je, ka gane cewa Allah yana kallon ka. Yes, kuma ka gane ne tausayin da kake yi shine legacy ka. Saboda tarihi ba zai manta da kai ba in ka aikata. So da abin da za ka samu, you leave it here, my brother. In ta hanyar alkhairi da adalci ka samu, za a faɗa bayan baka ko ta ko menene kuwa. Sai Allah ka sa muna yi domin ka. Allah ya datar da mu. Ka samu labarin Tinubu, sorry, ko federal government sun ce ba za su ƙara ciwo bashi ma Najeriya ba. Na ina sauraron rediyo na ji na dinga dariya. Mutanen da suke gurin, Malam Sadiq, dariyar me kake? Na ce yanzu na ce zan muku bayani wahalar da ni za ku yi. Ku dai ni na fahimci abin da yake faruwa kawai. Najeriya ta ce ba ta ƙara cin bashi ba. To in ta je cin bashin da wani kuɗi za a bata? A wannan shift ɗin da za a samu na economy based on ICO da aka yi, ISO da aka yi integration a duniya. Sannan kuma suwa za su bata bashin? BRICS nations ne ko US dollar?
So dole ne uwar naƙi, saboda ba inda za ka je ka ce wallahi da a ce still ana kan SWIFT ne, wallahi sai sun ji duk shekara Najeriya ta je ta ci bashi duk shekara. Amma ya ce ya ga yanayin abubuwa ne da suke canzawa wanda ƙasar tana buƙatar ta iya riƙe kanta. Sai wani masani ya ce, ko dai ko in ce masani, ai saboda harajin da yake ganin yana ja a Najeriya. Na ce wani haraji yake ja a Najeriya? Shi ne ma na ga ya kamata in ɗan yi magana da shi. In ce wani haraji yake ja? Ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Sai kawai na yi dariya. Ya ce wannan harajin da kake gani ana ja is not going to be enough for the Nigerian masses. Almost 200 million mutane. And you expect that wannan harajin is enough for them a renovating asibiti, utensil, magungunan, ka gane? Na ce kai ka ƙyale su da Allah. Duniyar tana ɗaukan wani seti ne da ba yanda za su yi, dole sai sun bi wannan abu. Zai yi mishi bayani, na ce wallahi akwai aiki. Yanzu taso da kai tun daga farko ka fahimta, wallahi ina da aiki, ba zan iya ba, amma dai na baka sata ansa. Ba kwa bibiyan duniya ne kusan halin da take ciki, kawai ku abin da kuke so ku ji a rediyo. Na ce wallahi ba za ku ji ba kuma. So abubuwan da suke ta faruwa a duniya suna ta zuwa maka ta wani sauyin yanayi. Amma mafi yawancin mu mun ƙi mu kasa gane hankaltar hankalin da za mu sa mu gyara matatan kokonmu. Ya kamata mu yi haka. Na sha faɗa mana cewa ku yi amfani da matankaɗi wajen bakace dukkanin wani datti da yake ƙwaƙwalwanku, ba don komai ba saboda ku sa ido ku kalla. Kai, akwai lokacin da na ce ɗan uwa in ka tashi ka kalli madubi, sai na ce kalli gabanka. Kada ka sake tunaninka ya kasance iya babban ɗan yatsanka ne. Na ce in za ka iya tura shi ya wuce inuwanka tsawo. In ka tashi ka kalli madubi a matsayinka na ɗalibin ilimi, wa kake kallo a jikin madubin? Kai kake kallon kanka. So waye zai zo ya canza ka? Mindset ɗinka ya reflecting. Kai da kake cikin madubin ne za ka canza kanka da kake kallon madubin. So orientation, how you live and make plan for your life. Mindset ɗinka za ka fara canzawa. Mindset yana da wahala, but when you stick to it, ka ce za ka canza, wallahi Allah zai taimake ka, you can be able to do it. Tamkar misali a ce sigari ne, kai kake sha, maybe ka fara sha, so kana tunanin waye zai zo ya cire maka sha'awan ta kar ka sha? A'a, kai ne za ka sha wahala, ka yi ƙoƙari ka yi haka. Akwai wani gaye mashayi ne sosai, ana shan giya, is well addicted to giya, well addicted. Da safe in bai sha ta ba yana zazzaɓi, har jikin shi yana iya irin rawa haka everywhere something. Za ka same shi yana da ita a gida da sauransu everywhere here and there. Wata rana ya ga wata baiwar Allah yana so, ita kuma ba ta shan giya, ba kuma ta son warin. Kuma desperately yana matuƙar ƙaunarta. Yayi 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 ya shawo kanta, abin ya ƙi ci. Ya ci tura. Ranar da ya fara tunanin zai daina shan giyan yayi ya kasa, sai yake ba abokin shi labari. Kaji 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 kaji, sai yake cewa so ka rabu da ita kawai ka ci gaba da shan giyan ka tunda you cannot. Ya ce kai wane ba zan iya ba. Sai ya ce to yanzu ya za ka yi? Ya ce wannan is not for you. Ya ce ba wani abu za ka yi? Ya ce zai ba shi shawara. Ya ce wannan zuciyar tashi da take nuna mai ba zai iya daina shan giya ba, ya ce ita zai yaƙa. Duk lokacin da zazzaɓin ya taso ma ka bari ya buge ka, ai ba mutuwa za ka yi ba. Amma in ya taso maka zazzaɓin in ka sha ka samu lafiya, za ka yi tunanin cewa ita ce maganin ka. Ya ce to illatar da kai take yi saboda zuciyarka ce take raya maka haka. Ya ce ka tanƙwara ta ka mata bulala ko da ba ka ganin ta. Da gayan nan ya aikata haka ya dinga ciwo, aka ce a kai shi asibiti. Aka ce a bar shi a gida, a ƙyale shi. Ya yi amai, ya sha wahala. A hankali ya fara recover, a hankali ya fara recover, a hankali ya fara recover. Sai gashi so har ya yi ƙoƙari a hankali a hankali har ya recover. So don wani abin da kake yi orientations ne. Su waye suke zaune a kusa da kai? So orientation, duk mutumin da ka ga yana yin wani abu a rayuwa ko akwai dalilin da ya sa shi yake wannan abu. Inda za a iya taimaka mashi ko da sata ne ka ga yaro yana yi ko dalilin za ku menene ya sa shi yake yin sata. Shine akwai wani abokina, bari in ba ku wani simple quotation ku ji power of being a malam.
Misali malami a boko, malami a islamiyya, malami a kowane irin aspect. Yanzu ni ɗin nan akwai mutanen da a space ɗin nan suna kira na su tambaye ni shawara akan abin da ya shafi guidance and counseling na rayuwa, na business, wani ma har akan zamantakewan aurensa, wani har akan neman auren ma, wani har akan harkan kasuwancinsa, wani har akan harkan family issue. Kuma in zaunar da shi ko a waya, in ba shi guidelines, in ba shi misalai, in orienting ɗin shi ta inda zai iya overcoming obstacles ɗin da yake damun shi. Kuma ya kira ya ce ya gode misali. So akwai times ɗin da kake iya zama malam ko wani abu, kana buga role ɗin uba, kana buga role ɗin yaya, kana buga role wata sa'in ma har kana iya buga role na wali, na irin waliyi misali, waliyan ma'aurata za ka iya buga role ɗinsu. So yana karantarwa a wani babban makaranta ne, health schools, babban makaranta sosai. So a inda yake departments ɗin da yake shugabanta, sai ƙawayen yaran ajin, student ɗin ajin, sai wani abu ya occur irin ya ɗan faru. Abin sai suka fahimci cewa akwai wata ɗaliba a makaranta. In ta zo makaranta ta aje jakanta, sai ta yi kamar za ta je bayi, sai ta fita daga makarantar ta ce ma security ta yi mantuwa. Sai su ce mata okay, to ba matsala, ta je ta ɗauko. So in ta tashi za ta je ta ɗauko, ba inda take zuwa, tana tafiya ɗakin wani ne. A hankali a hankali sai ƙawayenta sai suka experience, sai suka zo suka same shi, sai suka gaya mashi. Wa, sa wance fa kaza kaza, sai ce a to, ya ce to ba matsala. So ɗaya malamin da suke tare suka ba shi wannan information ɗin, sai ce da Allah in ta zo zai an kira ta ya kira shi. Sai ce to ba matsala. Da aka zo sai aka kira shi, sai yake tambayanta menene ya kawo ki makarantar nan? Wallahi bata san me ya kawo ta ba, bata san wace ce ita ba, bata san me ya kamata ta yi ba. Duk tambayoyin da ya mata wallahi bata sani ba. Wace ce? Menene plans ɗinki? Babu. Sai ce to yanzu menene dalilinki na zuwa makaranta? Ki bar makarantar. Menene ake baki a inda kike zuwa? Ce ba komai. To inda yake zuwa me yake zuwa? Ita ce tana zuwa kallo ne kawai ko a waya. Sai ce amma kuma with the sense of iyayenki suna expecting cewa kina makaranta. Sai ce eh. Sai ce to bari in miki misali. Yanzu sai kika tashi kika je shi yana tafiya kasuwa, ta ce kullum yana zuwa kasuwa. Kuma ba kya jin kunya inda ke iyayen shi su ce a ɗakin shi a wani lungu yake ba iya gani tunda ba a waje yake ba. To kin fa? Sai ta ce a yana ajiyewa ne a wani guri. Yana da kasuwa ya tadda ke? Ta ce a. Sai ce to yanzu sai kika je za ki shiga ɗakin, sai kika ga ƙanwarki ta fito. Ya za ki ji? Sai ta ce kai za ta ji ba daɗi. Sai ce to wannan ƙanwar taki da za ki ji ba daɗi a kai. Maybe sai Allah ya sa aka yi haihuwa a gidan ko a layin ko a wani, sai mahaifiyarki da ta haife ki ta zo barka, sai ta ganki kin fito daga cikin wani ɗaki. Ya za ta ji? Sai za ta ji ba daɗi. Sai ce to in shi ne ƙanwar shi take wannan, kamar yadda kika ji ba daɗi haka shi ma zai ji ba daɗi. Menene ribanki? Menene ribanki? Iyayenki sun turo ki makaranta kuma ki ƙi zuwa, ki zo ki aje jakanki, sai in an tashi ki zo ki ɗauki jakanki. Me ribanki? Me kike samu? Me? Sai malamin yake cewa a'a malam, a yi suspending ɗinta kawai. Sai ya kalle shi. Sai ce wane kenan, wane baka da hankali. Wanda baya son ya zauna a makaranta ne kake expecting a yi suspending ɗin shi. To daman ai zamani ta tadda miji. Sai ce mata kullum yanzu me kike so a yi? Sai ce don girman Allah malam ka yi haƙuri. In Allah ya yarda na yi maka alƙawari ba zan ƙara ba. Sai ce to wance na haƙura, kuma daga ni sai ke sai wannan malamin. Ba wanda zai ji me kika yi a cikin wannan makarantar. Kuma na yi miki alƙawari akan abu guda biyu. In an tashi break kullum kullum Ba minerals kike yawan sha ba? Ta ce eh. Ya ce, to ki zo, ni zan dinga baki ₦300 kullum, ki je ki sayi minerals. Sannan ina gidanku yake? Ta ce yana guri kaza. Ya ce ki zo, zan baki 200 ki hau keke napep, ba 500 ba. Ya ce a'a malam, ba sai ka ban kuɗi ba, zan iya takawa ƙafa. Ya ce to don Allah ki zo ki dinga karɓan ɗari. Wannan 300n ba wai yana so ya tabbatar da shin yanda ta ce ta daina tana zuwa. Eh, aka yi scaling. Bayan an samu dama sai ce mata to ta yi ƙoƙari in tana tunanin wani abu ne yake yaudaranta na ko biki ko wani anko wani abu, ya ce ta dinga sanar da shi. Shi ya alƙawari ko bai ba ta kuɗin duka ba zai taimaka mata da wani abu da za ta yi rage. Amma don Allah wancan rayuwar ta bari, ta tsaya ta future akan health ɗinta da iyayenta suka sa ta saboda su yi alfahari da su. Sannan in karatun ne ya mata nauyi ba za ta iya ba, ta faɗa mishi ya faɗa ma mahaifiyarta a samu keke ko wajen koyon ɗinki ta samu wani skills a koya mata. Wallahi abin da zai baka mamaki, abin da zai baku mamaki, da aka yi jarabawa yarinyar tana da ilimi, wallahi ko carry over ba ta samu ba. Abin ya bashi abin al'ajabi. Duk abin da ka ga mutum yake yi akwai dalili. Ba kyaran mutumin da yake wani abu ake ba, ba ma janyo su cikinmu. Duk lokacin da muke koran mutanen banza a jikinmu, mu muna tunanin mutanen kirki ne ko? To yaya za su gyaru? Shine muhallin shahid ɗin abin. Wannan labarin kenan. Mutane ne suke yin makaranta a unguwan talakawa, su yi digiri a unguwan talakawa, kamar misali a Kaduna, ya kasance suna da PhD ko sun samu aiki, sai ka samu sun bar unguwan da aka haife su, suka taso suka yi primary school, a'a saboda sun yi wannan karatun kuma sun raina wannan unguwan, sai su koma wata unguwa da tafi wannan, misali su koma kamar Malali ko wani unguwan sarki ko wani gefe. To waɗannan yaran da kake da ilimi, ta ya za ka yi orienting ɗinsu su kuma saboda a samu root, ka zama musu example, to ka gudu ka bar unguwa. Har yanzu mun kasa gane cewa orientation ne yake sa mutane su fahimci rayuwa. Dalili, dalili, menene dalilin ka na aikata haka? Ba kyara ake yi, magana ake yi mai daɗi. Nan still wani malamin Islamiyya in zai wuce ɗan lungun da zai ɗan zagaya ya je masa makarantar su Islamiyya, sai ya haɗu da yara suna ɗan shan wiwi. In suka sai su ɓoye, ya malam, ya malam, sai ya dariya. Sai ya ce a ku sha abin ku sha abin wane a lafiya kwana biyu, a ku sha mana. Wata rana sai ya zauna a cikin su ci ko fito da abin ku ku sha. Suka dai samu suna ɗan sha suka kashe. A zaman da yake yi a cikinsu suna fira suka saki jiki da shi. A hankali ya dinga nunar musu da illoli da rashin mutunci da rashin abin da wannan abin da suke sha da cire musu kima da zai yi a idon mutane da nuna musu cewa su fa gobe iyaye ne kuma za su iya tasowa a haka 'ya'yansu suna kallon su. Ya ce still kuna da time, za ku iya komawa makaranta. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kaifin harshe. Wallahi Allah ya taimake shi sai da ya ribaci mutum uku a ciki suka daina shan wiwin suka koma Islamiyya suka zama mutane. Waɗannan ukun za su janyo mutum uku. Ba kyaran jama'a, in ka ga mutum yana yin wani abu akwai dalili. Akwai inda za mu iya kama bakin zaren matsalar, wallahi za mu yi scaling sannan mu taimaki al'umma. Amma kyararsa muke yi da maganganu kausasa da zagi, shi sa suke ƙara faɗawa cikin wannan lamarin. So ‘yan uwa, dole ne sai mun gane matsalar da take damun mu a arewa, a Najeriya, za mu iya magance ta. Kuma mu tsaya tsayuwa irin na daka, mu daina guduwa muna barin al'ummarmu, mu daina kuskure, mu daina kyaran mutane, mu daina aibata 'ya'yan wasu. Saboda shi mutumin da yake da yatsu da yawa baya zagin ƙaramin ɗan yatsa. Ba a yi. Duk hannun da ya nuna ka ko, to ya kalla shi guda nawa yake kallonsa. Kai yatsa ɗaya ya maka nuni da ita, to shi guda uku ne suke kallon shi. Saboda haka ka kiyaye kanka. Ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.